A wancan lokacin ba a fara kasuwancin gyaɗa ba, ana shuka gyaɗa ne kawai don a ci. An fara kasuwancin gyaɗa ne lokacin da kamfanonin Turawa suka fara saya. Mu dai gyaɗa mukan yi amfani da ita ne kawai wajen yin ƙuli-ƙuli da man girki. Shi ya sa ba mu cika shuka ta da yawa ba. Wato abu ne mai ban mamaki lokacin da aka fara kasuwancin gyaɗa, domin dole kai mamakin ganin yadda ake tattara ta da yadda suke fara jera ta. Ana yin sama ana tsuke ta don kada buhunan su zame. Muna kiran tarin nan dala kamar yadda ake kiran dutsen Dala na cikin birni. Sukan ce wa leburorin, ina so a yi min dala guda biyu ko wataƙila uku, kuma kowace dala tana ɗauke da tan na gyaɗa mai yawa. Ɗaya daga cikin unguwannin birnin Kano ana kiranta unguwar Turawa, kuma ita ce inda Larabawa suke zama, tana yamma da kasuwa. Amma akwai wasu da ke zaune a gabashin mu a nan, da kuma waɗansu a wasu sassan birnin. Amma inda mafi yawansu suke da zama shi ne yammacin kasuwa. Mutane ne daga Trablus da Tunis da Gadames da Masar. Amma lokacin da aka buɗe sabuwar unguwar Syrian Quarter, wasunsu suka koma can, kamar su Bil Aluwa, Huwaidi, Bugran da menene sunan wanda kullum yake bayar da sadaka? Shehu Ganaba. Ina tsammani mafi yawan Larabawan nan sun dawo ne daga Damagaram. Domin lokacin da muka ziyarci can Damagaram ɗin an nuna mana gidajensu. Wasunsu kuma sun koma inda aka yi sabbin kantuna. Asalin wurin da aka yi kantunan nan ana kiransa Kantin Tudu. To daga baya aka gina wasu kantunan ana kiransu Kantin Kwari. Wannan shi ne yankin da ya fara daga ƙofar Fage zuwa ƙofar Nasarawa da kuma abin da yake yamma. Kuma kantunan da ke wajen ba su jima ba. Amma tsohon yankin shi ne na yankin gabas. A can ne aka fara gina gine-ginen kantuna na dindindin kamar su Niger Company, Goshal da Doki da Kyanwa wato GB Ollivant da kuma London and Kano su ne na farko. Sannan kuma a gabas bayan shagon littattafai na CMS akwai wanda muke kira gidan Maryama ko gidan Halilu. Gidan Halilu wata mata Baturiya ce ke da shi wacce nake yawan gani suna sayar da nau'o'in tufafi daban-daban. Akwai wasu kuma kamar su Yusufu da Iliyasu, dukansu masu kuɗi ne sosai kuma suna da shaguna da yawa. Mukan yi sayayya daga wurinsu, amma a wancan lokacin babu gine-gine a wurin. Sai dai kawai suna amfani da zana wajen yin rumfar da suke rufe kayayyakinsu kuma a nan suke kwana. Gini na farko da aka gina kuma a wancan lokacin babu kamar sa a Kano shi ne ginin Niger Company. In baka manta ba su ne Turawan da suka fara shigowa. Wato ginin yana da bene hawa biyu, rufin ƙarfe da kuma matakala daga waje. A wancan lokacin akwai ƙarancin siminti da gaske, domin dole ne a ɗauko komai a ka, babu motoci kuma babu jiragen ƙasa. Ko da yake yaro ne ni a lokacin, amma nakan fita yawo don kallon abubuwan ban mamaki ko kuma don raka manyana in ɗauko duk abin da suka saya. Amma duk da cewa ni yaro ne, babu wani kanti da ban sani ba, kuma idan wani ya tambaye ni a hanya zan gaya masa. Can gefe wajen babbar ɗorawar shi kansa Niger Company da zana suka fara. Amma gidan Halilu ba su gina ingantattun gidaje ba na dogon lokaci. Ina tsammani sai da Maryama da kanta ta zo ne ta ba su izinin yin haka. A wancan lokacin galibi gonaki ne a kewaye. Gabashin Fage kuwa duk gonaki ne. Lokacin da Turawa suka iso suka ajiye kayayyakinsu suka fara gina shaguna. A wancan zamanin ba a biya ko sisi ga manoma ba masu gonakin, domin wa ya damu da talakan manomi?